Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ga labaran rana tare da ni Hafsat Ilyasu Dambo. Farko ga muhimman kanunsu. Ma'aikatar muhalli ta jihar Kano ta yaba wa al'ummar jihar bisa yadda suke ba da haɗin kai wajen shiga aikin tsaftar muhalli na kowane ƙarshen wata da ake gudanarwa a faɗin jihar. Mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC ya ce a shirye yake a sauya sunansa da wani wanda ya fi shi cancanta idan akwai buƙatar hakan. Daga ƙetare, akalla bakin haure 18 da suka fito daga ƙasashen Afirka suka rasa rayukansu sakamakon wani turmutsitsin tsallake shinge don shiga ƙasar Spaniya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu. Ma'aikatar muhalli ta Kano ta yaba wa al'ummar jihar nan a bisa yadda suke ba da haɗin kai a koda yaushe wajen shiga aikin tsaftar muhalli na kowane ƙarshen wata da ake gudanarwa a faɗin jihar. Kwamishinan ma'aikatar muhalli, wato Dr. Kabir Ibrahim Getso, ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan da ya jagoranci 'yan kwamitin aikin tsaftar muhallin wanda ya gudana a wannan rana. Dr. Getso ya kuma nuna matuƙar farin cikinsa yadda aikin yake ƙara samun ci gaba a koda yaushe, yana mai lurar da cewa shigowar al'umma cikin aikin tsaftar muhallin ka iya taimakawa wajen tsaftace jihar nan ba da jimawa ba. Kazalika, kwamishinan ya ƙara da cewa ko a baya-bayan nan gwamnatin Kano ta ƙaddamar da aikin tsaftace manyan magudanan ruwan jihar nan domin kaucewa daga samun ambaliyar ruwa a jihar.
Wannan yana taimaka mana ƙwarai da gaske, saboda mun ga samun ci gaba a yadda ake tsaftace waɗannan tituna, banda ma tsaftace a gari gaba ɗaya. Saboda haka aiki yana samun nasara ƙwarai da gaske. Yanzu gashi mun zo wannan guri na tara shara da yake bayan festival, ga motocinmu nan da ma'aikata loda. Wannan shara ce wanda tun kusan shekarar da ta gabata mun zo nan gurin, sakamakon korafi da al'ummar wannan unguwa suka yi, muka zo muka gani, aka zo aka turo an ɗebi tifofi ɗaruruwa a nan gurin na shara. Alhamdulillah, shi yasa muka samu dama nan gurin har ya gyaru, har muke iya tsayawa ma a gudanar da wannan.
Dr. Kabiru Ibrahim Getso ya kuma ƙara da cewa nan ba da jimawa ba akwai wani gangami da ma'aikatar muhallin za ta yi domin shiga lungu da saƙo don kwaso sharar da aka fito da su daga cikin magudanar ruwan.
Na tabbata al'ummar jihar Kano za su ga ƙarin ingancin tsafta da ake samu. Yanayi muke ciki na damuna wanda mutane suna ta fito da dagwalo daga magudanan ruwa. Gwamnati ta yi nata, wanda mun yi kusan wata ɗaya muna share magudanan ruwa, muna kwashe dagwalo. Duk manya-manyan magudanan ruwa na jihar Kano mun share mun kwashe, wanda kuma su ma al'umma suna yin nasu, musamman ma a cikin lunguna da saƙo na unguwanni, wanda wasu suna sanar da mu, wasu ba sa sanar da mu. Muka yi wannan Keep Kano Clean Initiative din, wanda kusan mun gama shi, yanzu kuma muka fito da wannan Keep Kano Clean. Muna sa ran zai fara zuwa ranar Litinin, muke sa ran za mu fara shi.
Wakilin mu Ibrahim Aminu Rimin Keɓe ya ruwaito mana cewa a yayin aikin tsaftar muhallin, kwamishinan ya kewaya wasu daga cikin titunan jihar nan da suka haɗar da Farm Center, Gandun Albasa da Sharaɗa da Gwammaja, kuma yana tare ne da dukkanin 'yan kwamitin aikin tsaftar muhallin. Ƙudurin sabuwar dokar nan ta ƙara wa malaman makaranta shekarun ajiye aiki ko kuma ritaya daga 35 zuwa 40 ya tsallake karatu na biyu a zauren majalisar dokokin jihar Kano. Ga rahoton da wakilinmu na majalisar dokoki Aminu Abdullahi ya aiko mana ta bakin Ammar Wakili Shanono.
Da yake ƙarin haske ga manema labarai kan wannan ƙuduri, ɗan majalisar dokokin jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Takai, Honorable Musa Ali Kachako, ya ce a halin yanzu tuni wannan sabuwar doka ta tsallake karatu na biyu a zauren nasu, da halin yanzu saura wannan ƙuduri ya zama cikakkiyar doka mai zaman kanta a wannan jiha da za ta taimaka wajen inganta ilimi a makarantun gwamnati da ma masu zaman kansu. Dan majalisar ya kuma ce dama abubuwa da yawa masu amfani irin wannan, jihar Kano tana yin fice fiye da kowace jiha a ƙasar nan.
Wannan a yau gashi wannan ƙuduri ya tsallake karatu na biyu, kuma da izinin Allah zai zama doka a jihar Kano cewar malaman makaranta daga yanzu sai sun shekara 65 kafin ritaya ta cika a ɓangaren shekaru, kuma sai sun shekara 40 maimakon 35 a matsayin shekarar aiki kafin su tafi ya zuwa ritaya. Wannan abu ne gaskiya na abin a yaba ƙwarai da gaske, kuma jihar Kano dama takan yi fice a tsari na yin dokoki da policy da ya shafi harkar ilimi da sauran sassa masu amfani.
Honorable Musa Ali Kachako ya kuma ƙara da cewa sun duba yadda ake da babban ƙalubale a ɓangaren na koyarwa, shi yasa ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewar wannan ƙuduri ya zama doka. Sannan kuma ya yaba da yadda gwamnatin jihar Kano ta bayar da goyon baya da kuma zauren majalisa baki ɗaya.
Magana ta gaskiya, duba da ƙalubalen da yake cikin tsarin harkar ilimi, wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, domin ƙarancin ilimi, yawan ɗalibai, ƙalubalen ilimi, duka idan ka tattara shi zaka koma akan malami ne, domin shi yake ba da tarbiyya, shi yake koyarwa. Don haka dole mu yaba mai girma gwamnan jihar Kano, mu yaba majalisa da shugabancinta da dukkanin 'yan majalisa mu 40 akan wannan tattaunawa, domin irin wannan ne dama sai allura ta tono garma, sakamako ya fito da wani abu wanda sakamakon tattaunawa zai zama alkhairi akan abin da aka tattauna a majalisa. Yau gashi waccan tattaunawa ta sa mai girma gwamna ya ɗauki wannan, an yi doka, da izinin Allah nan ba da daɗewa ba zai zama wato ainihin sai an shekara 65 ana koyarwa ko 40 aiki a rayuwa ko 40 ana misali aikin koyarwa kafin mutum ya cika sharaɗin ritaya.
A 'yan watannin da suka gabata tuni wannan sabuwar doka ta ƙara wa malaman makaranta lokacin aje aiki daga shekaru 35 zuwa 40 ko kuma na haihuwa daga 55 zuwa 60 ya zama doka a matakin tarayya. Da haka masana ke ganin watakila ta canza zane a ɓangaren ilimin da kullum ake kokawa da yanayin lalacewarsa. Amma Wakili Shanunu, Premier Radio.
Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya buƙaci matasa da kada su gajiya wajen neman ilimin addini da na zamani. Mai martaba sarkin ya buƙaci hakan ne a yayin saukar karatun Alƙur'ani na ɗalibai 20 na makarantar Kulliyatul Nurain da ke Kabuga a ƙaramar hukumar Gwale. Ya ce a yanzu yawancin masu sauke Alƙur'ani mai girma mata ne, inda ya buƙaci waɗanda suka sauke Alƙur'anin da su ci gaba da neman ilimi. Alhaji Aminu Ado Bayero ya kuma ja hankalin iyaye da su ƙarfafa wa 'ya'yansu gwiwa wajen zuwa makaranta a koda yaushe. A nasa ɓangaren, shugaban makarantar Malam Musbahu Ahmad Baba ya yaba da irin gudunmuwar da mai martaba sarkin ke bayarwa wajen ci gaban ilimi a jihar nan da ƙasa baki ɗaya. A nan kuma, gamayyar 'yan jaridu masu rahotanni kan al'amuran fasahar zamani a nan jihar Kano sun nuna gamsuwarsu tare da goyon bayansu ga hukumar NITDA kan sabon tsarin da ta fito da shi na samar da tsari ga kafafen yada labarai na zamani. A makon jiya ne dai hukumar NITDA ta fitar da tsare-tsare na kafafen yada labarai na zamani, duba da yadda ɓangaren ke bunƙasa a ƙasar nan kuma babu wani tsarin tafiyar da shi. Kodinetan gamayyar 'yan jaridu masu rahotanni a kafafen sadarwa na zamani a nan Kano, Musa Sani Aliyu, ya yi ƙarin bayani kan dalilan da ya sa suka gamsu da wannan tsari.
Babu shakka, kamar da aka sani, a ranar Alhamis ɗin da ta shuɗe ko ta wuce, manya-manyan kamfanoni irin su Meta da Google da kuma Twitter da Microsoft, babu shakka sun saka hannu, inda suka bayyana ko suka saka hannu akan al'amuran da suka shafi a regulation, wato saka tsari kafin a zartar da hukunci a waɗannan shafuka nasu. Kamar haka ne hukumar NITDA ta fito da wannan tsari a nan gida Najeriya. A kuma wannan tsari, wato mu wannan kafa ta 'yan jaridu masu rahotanni kan al'amuran fasahar zamani, muna tare da wannan tsari da hukumar NITDA ta fito da shi 100%, saboda duk wani abu da babu ka'ida ko babu abin da babu fa'ida a cikinsa, to ba za a ga ka'ida ba. Kowa ya san cewar wato waɗannan kafafen yaɗa labarai wato kamar wuƙa ne, ko dai ka yi amfani da su ta hanyar da ya dace ko kuma ka yi amfani da su ta hanyar da bata dace ba. So babu shakka yin amfani da su ta hanyar da ya dace shine abin da hukumar NITDA take ƙoƙarin yi.
Musa Sani ya ce a halin da ake ciki hukumar ta NITDA tana karɓar ra'ayoyin masu ruwa da tsaki domin dai a gudu tare a tsira tare, kuma al'umma su fahimci cewa ba wai an yi haka ne don a daƙile 'yancin faɗar albarkacin baki ba ne, illa dai kawai ana so a tsaftace ɓangaren.
Yanzu haka NITDA ta ba da draft na wannan abu, inda take ci gaba da sauraron ra'ayoyi musamman na masu ruwa da tsaki domin samar da wani input ɗinsu a ciki wanda zai zama wato an yi tafiyar tare domin a gudu tare ne a kuma tsira tare. Ba wai ƙoƙari ake yi a daƙile 'yancin haƙƙin faɗar baki ba ko kuma wani abu haka, a so ake yi a tsaftace, domin babu shakka yanzu an san al'amura irin na rashin ɗa'a da rashin tarbiyya da misinformation da wato gurgun labari da labari mara tushe, abubuwa ne waɗanda suka yawaita wanda barazana ne ƙwarai da gaske ga ci gaban ƙasa, ga tattalin arzikin ƙasa, ga al'ummar ƙasa da ma kuma addinin da suke ƙasashe, musamman ƙasa Najeriya wadda take da addinai daban-daban.
Ya ƙara da cewa za su ci gaba da ba hukumar NITDA goyon baya 100% domin dai a gudu tare a kuma tsira tare. Hukumar sufuri ta jihar Katsina KTSTA ta ce a halin da ake ciki an samu daidaito tsakaninta da Kano Line, inda suka koma aiki kamar yadda suka saba Katsina zuwa Kano.
Wannan na kunshe ne a cikin wani saƙon rubutu da sakataren hukumar Alhaji Ibrahim Ahmad ya wallafa a shafinsa na Facebook. A cewar sa, a ranar Asabar ɗin nan hukumomin za su ci gaba da zirga-zirga a tsakanin jihohin kamar yadda aka saba. Haka kuma hukumar sufuri ta jihar Katsina na kira ga ɗaukacin abokan hulɗarta da su dawo domin ci gaba da hulɗa kamar yadda aka saba. Idan dai za a iya tunawa, a cikin watan Fabrairun shekarar nan da muke ciki, hukumar kula da zirga-zirga ta jihar Katsina ta hana motocin Kano Line shiga jihar Katsina gaba ɗaya. Wannan mataki an ɗauke shi ne a matsayin mai da martani akan shirin hukumar kula da ƙa'idojin tuƙi ta jihar Kano Karota na mayar da tashar motar zuwa wani wuri na daban ba tare da sanar da ita ba. Kuna sauraron labaran ne daga nan Premier Radio, gidan rediyo na gari na kowa. Za ku iya sauraron mu ta shafinmu na intanet premierradio.ng ko a bibiye mu ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram da TikTok a Premier Radio 200.7 FM. Barkanmu da dawowa, ni ce Hafsat Ilyasu Dambo da ke karanto labaran a wannan lokaci. Za ma ku iya sauraron mu a yanzu haka kai tsaye ta shafinmu na Facebook. Maniyata aikin hajjin bana daga jihar Plateau ba za su samu tashi daga babban filin jirgi na Yakubu Gowon da ke Jos ba zuwa ƙasa mai tsarki. Hukumar kula da jin daɗin alhazai ta jihar Plateau ce maimakon haka ta ce maimakon haka za ta yi jigilar maniyata ne daga filin jirgi na Tafawa Balewa da ke Bauchi. Sakataren hukumar Barista Awal Abdullahi ya bayyana wa manema labarai a ranar Asabar ɗin nan cewa ba zai yiwu a yi jigilar maniyatan jihar Plateau ta filin jirgi na Yakubu Gowon da ke Jos ba a aikin hajjin bana. Ya ce dalili kuwa shine titin jirgin da ke filin jirgin na Jos ya yi wa manyan jiragen sama samfurin jumbo jet da aka ba su aikin jigilar maniyyatan kankanta, don haka ba za su iya tashi ta Jos ba. Ya bayyana cewa jirage masu ɗaukar mutum 550 zuwa 600 ne aka baiwa aikin jigilar maniyyata a bana, kuma titin sauka da tashin jiragen babban filin jirgi na Jos ya yi musu kankanta. Gwamna Simon Lalong ya ce a shirye yake wajen ganin an yi duk mai yiwuwa domin tabbatar da ganin alhazan jihar Plateau suna tashi daga filin jirgi na Jos daga shekara mai zuwa. Mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Ibrahim Masari ya ce a shirye yake a sauya sunansa da wani wanda ya fi shi cancanta idan Bola Ahmed Tinubu da kuma shugaba Muhammadu Buhari suka ga akwai buƙatar haka. Ibrahim Masari ya bayyana haka ne a wata hira da BBC Hausa, inda ya ce zuwa yanzu ta tabbata jam'iyyar APC ta tsaida 'yan takara musulmi da musulmi kenan a matsayin shugaban ƙasa da mataimaki. Ya ce baya tsammanin akwai irin wannan bambancin addini kamar yadda 'yan jarida ke zuzuta shi. Da yake magana kan zaɓen shekara ta 2023 kuma, Ibrahim Masari ya ce baya shakkar APC za ta kayar da babbar jam'iyyar adawa ta PDP.
Musulmi su za su tsaya jam'iyyar APC takara insha Allah, kuma ba na tsammanin irin wannan bambancin addinin wanda ku 'yan jarida kuke zuzuta shi akwai shi a Najeriya, saboda in ka ɗauki kamar mafi yawan jihohin da ke Najeriya ko a arewan ma, za a ga gida ɗaya akwai Kirista akwai Musulmi, wa da ƙane ne, ko kuma za a ga wannan uba Kirista ne amma 'ya'yan shi wannan na Musulunci, wannan na addinin Kirista. Nasarar nan daga Allah take, kuma shi Allah baya shawara ga kowa lokacin da ya tashi zai yi abin shi. Kafin ma mu shiga zaɓen fitar da gwani haka aka ta irin waɗannan bigel ɗin, ana magana cewa amma wane ne har za an tsayar da ɗan takara na consensus, amma da yake 'yan Najeriya suna da yaƙini, sun yadda ga irin da na gaba ake gwada zurfin ruwa, kamar yadda Bahaushe ke magana. Jam'iyyar APC ta kaɗai ce wadda ta bayar da sunan ɗan takarar wadda kuke zargin cewar kamar ba shi ba ne ko za a musanya shi. A shirye nake idan an gamsar da ni, an kawo dalili na waya za a yi wani zai fika ma'ana karbuwa wajen masu jefa ƙuri'a.
Babu shakka zan amince, kuma da kaina zan rubuta takarda in janye kai abin nan a matsayina na ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar APC. Amma dai ko a yanzu dai na tabbata ni ne ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ga mai girma Bola Ahmed Tinubu na farko.
Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC kenan Ibrahim Masari a wata hira da BBC Hausa. A nan kuma hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta cire sunan shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan daga jerin 'yan takarar zaɓen shekarar 2023 da jam'iyyar mai mulki ta miƙa mata. Hukumar ta kuma cire sunan ministan Neja Delta Sanata Godswill Akpabio da gwamnan jihar Ebonyi Dave Umahi, waɗanda su ukun su nemi takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar amma da ba su kai labari ba suka nemi koma takarar sanata, matakin da ya bar baya da ƙura. Da yake bayani kan jerin sunayen 'yan takarar da INEC ta fitar ranar Juma'a, kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na hukumar Barista Festus Okoye ya ce idan jam'iyya ta miƙa wa INEC sunan wani ɗan takara da ba ta hanyar sahihin zaɓen fitar da ɗan takara aka zaɓe shi ba, to bai zama dole ba INEC ta wallafa sunansa. Ya ce duk wani ɗan takara da INEC bata wallafa sunansa ko bayanansa ba a ranar Juma'a, to abin nufi shine ba ta sahihin zaɓen fitar da ɗan takarar jam'iyyar aka tsayar da shi ba. Ya bayyana cewa babu wata doka da ta wajabta wa INEC wallafa sunayen 'yan takarar da ba ta hanyar sahihin zaɓen fitar da 'yan takara aka zaɓe su ba. Idan muka leƙa ɓangaren wasanni, rahotanni na bayyana cewar ƙungiyar Arsenal ta cimma matsaya da Manchester City domin sayan ɗan wasan gaba na Brazil Gabriel Jesus akan kuɗi fan miliyan 45. Ga Ammar Wakili daga fagen na wasanni.
A wani labarin kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta matsa ƙaimi wajen ganin ta lallaɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na ta sayar mata da ɗan wasan gabanta na gefe ɗan asalin ƙasar Faransa Ousmane Dembele, inda a cewar mai horarwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Thomas Tuchel, zai taimaka wa Chelsea matuƙa a wajen wasannin da za ta fafata a kaka mai zuwa. An daidai ana alakanta Ousmane Dembele da wasu ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama, musamman na Paris Saint-Germain da Chelsea da suka dage wajen ganin sun cefano wannan ɗan wasa. Kamar da yadda rahotanni suka bayyana, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a halin yanzu ta mai da hankalinta na ganin ta ɗauko wannan matashin ɗan wasa na Barcelona. Sai dai kuma a gefe guda kocin Barcelona Xavi Hernandez na ci gaba da yi wa ɗan wasan danniyar ƙirjin cewa ya zauna a ƙungiyar domin ganin zai taimaka mata a kaka mai zuwa. A nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain za ta ƙyale ɗan wasan tsakiya ɗan asalin ƙasar New Zealand Wijnaldum ya bar ƙungiyar a cikin wannan kaka, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Wolverhampton Wanderers da kuma Everton ke rigirgen ganin cewa sun ɗauko wannan ɗan wasa. A ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kuwa, sabbin mamallakan ƙungiyar sun yi wa mai horar da ƙungiyar Thomas Tuchel alƙawarin cewa za su ba shi damar sayo 'yan wasa aƙalla guda shida domin ganin cewa ya ci gaba da inganta ƙungiyar. Idan muka je ƙasar Jamus kuwa, daraktan ƙungiyar Bayern Munich Hassan Salihamidzic ya ce babu kamshin gaskiya kan raɗin da ake yadawa cewar ƙungiyar za ta sayi ɗan wasan gaban Manchester United da Portugal Cristiano Ronaldo. Amma Wakili Shanunu, Premier Radio.
To a gaida Amar Wakili da wannan rahoto. Daga ƙetare kuwa, wasu baƙin haure da suka fito daga sassa daban-daban na Afirka guda 18 aka tabbatar da mutuwarsu a yayin wani turmutsitsin tsallaka shinge da ya raba ƙasar Morocco da ƙasar Spaniya a ranar Juma'ar da ta gabata. Baƙin haure sama da 2,000 ne suka yi yunƙurin haura katangar shingen, wasu sun faɗo daga saman shingen da ya raba ƙasashen biyu. Akwai jami'an tsaro kimanin 140 da kuma baƙin haure 76 da suka ji rauni a yayin yunƙurin tsallakawa. An kafa katangar a mashigin tekun na Melilla na ƙasar Spaniya don hana bakin haure tuttuɗowa Turai daga Morocco. Sai dai ya kasance tamkar tarkon mutuwa ganin yadda ake ci gaba da tafka asarar rayuka a saboda yadda bakin haure ke kasadar shiga Turan duk da barazanar rasa rai. Wani babban jami'in gwamnatin Afghanistan ya ce ƙasar ba ta da wadatattun magungunan kulawa da waɗanda suka jikkata sakamakon girgizar ƙasar da ta yi sanadin mutuwar mutane sama da 1,000 a makon da ya gabata. Kalaman jami'in sun zo ne a yayin da wata ƙaramar girgizar ƙasar da ta afku a ranar Juma'a ta kashe ƙarin mutane biyar.
A halin da ake ciki, mahukuntan Afghanistan sun kawo ƙarshen laliban mutanen da suke yi a tsaunuka masu nisa da ke kudu maso gabashin ƙasar domin neman waɗanda suka tsira daga girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6 da ta afku a safiyar ranar Laraba kusa da kan iyakar Pakistan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da mutuwar mutane 1,036 tare da jikkatar kimanin wasu 2,000 a girgizar ƙasar ta ranar Laraba, kamar yadda Muhammad Nasim Haqqani, kakakin ma'aikatar kula da ayyukan jin ƙai ta Afghanistan, ya tabbatar. To da wannan ne kuma muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin sallama da ku ga bitar wasu daga cikin muhimman kanun su. Kun ji cewa ma'aikatar muhalli ta Kano ta yaba wa al'ummar jihar bisa yadda suke ba da haɗin kai wajen shiga aikin tsaftar muhalli na kowane ƙarshen wata da ake gudanarwa a faɗin jihar. Haka kuma kun ji mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC ya ce a shirye yake ya sauya sunansa da wani wanda ya fi shi cancanta idan akwai buƙatar hakan. Daga ƙetare kuma kun ji akalla bakin haure 18 da suka fito daga ƙasashen Afirka suka rasa rayukansu sakamakon wani turmutsutsun tsallake shinge don shiga ƙasar Spaniya. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka labaran ya zo muku da kuma Khadija Muhammad da ta sada da ku, ni Hafsat Ilyasu Dambo nake cewa mu kasance lafiya.